To jama'a, a gafarce mu, muna cikin magana sai kuma network ɗin ya bamu matsala. Ok, to, salamu alaikum.
Kamar mun samu tangarɗa ko?
Tangarɗa muka samu network.
Okay, sorry.
So, okay, fine, kana ci gaba da bayani.
Okay, wannan kamar shine Orange kenan.
Na'am.
Su ne kamar muke da haɗaka da su wajen SIM card nasu, zaka ga akwai Smart Key a jiki. Powered by Smart Key kenan. So Smart Key SIM ne wannan, wanda mutum zai yi dukkan wani mu'amala da shi, kamar a ce MTN su yi partnership da Smart Key. So amma nan wurin da shi Orange Company ne, yadda za a yi mu'amala da dukkan abubuwa da suke gidaje, smart gidaje kenan. That is wajen yin amfani da technology na Smart Key. So wannan shine kaɗan daga cikin bayanai da na yi na use cases namu. Dukkan wanda yake son neman ƙarin bayani zai iya ziyartar platform namu, wato smartkeyplatform.io. Zai ga videos da dama, zai ga bayanai da dama kan abin da ya shafi Smart Key technology. And then kuma muna kira ga kamfanoni da duk suke da ra'ayi na implementing technology namu a Nigeria, ƙofar mu a buɗe yake wajen mu yi haɗaka da su, mu yi implementing technology namu.
To, alhamdulillah jama'a, da fatan ɗan bayanan da aka yi kun gamsu da shi, kuma da fatan cewa waɗanda suka yi tambayoyi sun ji amsoshin tambayoyin da suka yi. Kusan zan ce a nan muka zo ƙarshen tattaunawa nan ta wannan lokacin, amma kamar yadda na gaya muku, duk lokacin da kuke buƙatar ku sake yin tambaya akan Smart Key, za ku iya tura saƙo ko ta DM ɗina ko kuma ta DM ɗin shi Abubakar Muhammad, wato M Kaka kenan. In ya so duk abin da ya kamata a ce an sanar da ku akai, za a sanar da ku akai. Sannan kuma in wani abu ya taso wanda ya kamata a ce mun sake waye da kanku akai, mai yiwuwa ko na sayar da shi smart ɗin ko kuma wani abu na Smart Key da ya shigo, insha Allah za mu sake irin wannan tattaunawa domin mu sanar da jama'a. Da fatan kuma za a kiyaye kamar da ya faɗa. Smart Key sunan shi, ba a rajista kuma ba shi da wani alaƙa da wani Smart Key Plus. Smart Key sunan shi kawai. Ban san ko kana da wani abu za ka ƙara faɗa ba kafin mu.
Eh, gaskiya wannan shine bayani da zan yi. And then kuwa muna da Telegram room da mukan yi attending questions na mutane. So amma dai ga dukkan wanda yake buƙata, idan ya yi visiting ko da wannan website namu, zai ga Telegrams namu. And at the same time kuma namun smartkey.chat Nigeria ne, smartkey.chat Nigeria shine Telegram namu kenan. Anan muna da respondent da yake amsa tambayoyi da ya shafi abin da mutane ba su fahimta ba kan Smart Key. Ina godiya sosai, Sarki, da kasancewa wannan dandali naka na Instagram. Kuma ina godiya da jama'a da su ma suka ba da lokacinsu suka saurari bayani akan Smart Key. Muna muku fatan alkhairi. Madalla.
Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, wannan address da ya rubuta da Telegram nan da ya rubuta ya faɗa, zan rubuta shi a jikin wannan, zan yi posting wannan a chat namu da na san wasu su iya biyowa baya. So a ƙasan zan ƙoƙari rubuta yadda mutum yana so ya samu access zai iya samu. Mun gode da haɗin kai da kuka ba mu.
Na gode. Madalla.